رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya kaddara gama cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tuna da malamin Sheikh Abubakar Ikara. Allah ya ji kansa da rahama. A munasabar mu ta tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, yau muna uku a biyu ne ko uku ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 shekara ta 2022 miladiya. A satin da ya gabata, a kuma ce jiya, a karatun da ma gabatar a jiya, mun tsaya a ƙarshen aya ta 101, haka ne? ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. Yau za mu tashi farkon aya ta 102, faɗin Allah Ta'ala: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Amma kafin nan za mu ɗan karanta tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, bai dai sallama ba, kawai dai ya ce: "Ya malam, ni ina so ka ja hankalin iyaye akan 'ya'yansu. Me haƙƙin 'ya'ya akan iyaye? Me kuma haƙƙin iyaye akan 'ya'ya?" A taƙaice, abin da ya kamata mu gane cewa 'ya'ya amana ne. 'Ya'ya amana ne. Duk wanda Allah maɗauki sarki ya bashi 'ya'ya, na farko dai ya mai baiwa. Dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir." Allah ya ce mulkin samai da ƙasai duka na Allah ne. Kuma Allah yana halittar abin da ya ga dama. Wani Allah yana mai baiwa, ya mai kyautar ‘ya'ya mata, gaba ɗaya ga ‘ya'yansa mata ne, wannan alkhairi ne. Wani za ga Allah ya bashi ‘ya'yansa gaba ɗaya maza, shi ma wannan alkhairi ne. Wani kuma za ga Allah ya cakuɗa masa maza da mata, shine aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Amma da ya zo gurin wanda baya haihuwa sai ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Haka kuma Allah yakan sanya wanda ya ga dama ya zama baya haihuwa ya jarrabe shi. Innahu alimun qadir. Lalle shi Allah Tabaraka wa Ta'ala masani ne. Ma'ana ya san hikimar da yasa ya ba wani ƴaƴan mata, wani ya ba shi maza, wani ya cakuɗa masa, wani kuma ya ƙyale shi. Mai iko ne kuma tabaraka wa ta'ala. To da haka tun da ɗa baiwa ne, Allah maɗauki sarki ya ɗauka ya ɗora ma haƙƙin kula da rayuwarsa, cinsa da shansa da suturarsa da iliminsa da tarbiyyarsa. Wannan wajibi ne uba ya ɗauki wannan. Ba ka haifi ‘ya'ya kawai ka sako su akan titi ba, ma'ana kawai yawo, yaro ya dinga yawo yana gararan ba a gari, wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin haƙƙin da shi kuma ɗa ya kamata ya kula akan iyayensa shine idan ya fi su wadata, to cinsu da shansu da walwalar rayuwarsu yana hannunsa. Sannan kuma zai musu da'a a cikin abin da ba saɓon Allah ba ne. Ba abu mafi girman haƙƙi bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutum sama da iyayensa. Shi sa malamai suke cewa wurare da dama idan Allah ya maganar a bautata masa, to haƙƙi da ke biyo baya shi ne kyautata wa iyaye. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidayni ihsana, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidayni ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، سيتي وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، سيتي وبالوالدين إحسانا. Can gaba ya ce an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ma'ana ta kyautata wa Allah ya nufi wa ahsinu bil walidayni ihsanan, ka kyautata wa iyaye, ka kyautata. Shi sa za mu ga cikin hadisin Abi Bakra Nufai ibn al-Harith, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai: "Ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir?" Bana ba ku labarin Mafiya girman laifuka a cikin masu girma, ma'ana kuma ware ƙanana a gefe, aka ajiye masu girma a gefe, to a cikin masu girma bana ba ku labarin wanda suka kowanne girma ba? Sabai suka ce, ka gaya mana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, al-ishraku billah, yin shirka da Allah. Bayan shi ba sai ce wa huququl walidai, da saba ma iyaye. Daga nan yana kishin gide sai ya tashi ya ce, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Na gaba shine maganar ƙarya da kuma shaidar ƙarya. Wannan su ne manya-manyan laifukan da suka fi kowane irin laifi, wanda ya tabbata a cikin hadisin Abi Bakr Nufai ibn al-Harith, wanda hadisi ne cikin Bukhari da Muslim. Kyautata ma iyaye a wani lokacin ya fi jihadi. Ingantaccen hadisi, wani bawan Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, na zo ne in tafi jihadi tare da ke da kai. Annabi sallama ya ce, ɗaya daga cikin iyayenka yana nan a raye? Ya ce duka suna nan. Sai ya ce, to fa fihi ma fajahid, ka koma gurin su kai musu biyayya, ka kyautata musu, nan ne jihadin. La'alla magana da zan rufe da ita ce hadisin da ke cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Wata rana wani bawan Allah ya ga wata yarinya kyakkyawa yana santa. Da ya zo yana santa, sai ta kishi ta so wani, za ta auri wani. Shi kuma kishi ya ɗauke shi kawai sai ya je ya kashe ta. Da ya kashe ta, daga baya da dama ya zo ya gaya wa Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas ya ce da Abdullahi ɗan Abbas, ga abin da ya faru da ni, yarinya ce nake son ta, ta ƙi za ta aure ni, kuma na kashe ta. Shin zan iya tuba? Abdullahi ɗan Abbas ya tambaye shi ce, shin mahaifiyarka tana raye? Sai ce, a'a, mahaifiyata ba ta, ma ya ce ba ta raye. Sai ce, ka je kai ta istighfari da tuba har Allah ya karɓi tubanka. Wanda daga cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas ya tambaye shi, ya ce, ya mutum zai yi kisan kai kuma ka tambaye shi mahaifiyarsa? Ya ce, ai ban san wani abu da mutum zai yi Allah ya gafarta mai zunubinsa ba, Allah ya yafe masa zunubinsa, Allah ya mai rahama ba, sama da kyautatawa mahaifiya, sama da kyautatawa mahaifiya. To kaga lalle Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa iyaye haƙƙi, kamar yadda kuma Allah maɗaukin sarki lalle a kula da haƙƙi na iyaye. Abinda kaɗai iyaye ba za su sa ɗaye ba shine saba ma Allah ko shirka. Shi sa a cikin Suratul Ankabut da kuma Suratul Luqman sai Allah ya kawo ta togaciya guda biyu: wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, ko wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In za su saka shirka ba za ka musu da'a ba, haka in za su saka saba ma Allah ba za ka musu da'a ba, saboda hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, da kuma hadisin innama ta'atu fil ma'ruf, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Allah ta'ala shi ne. Wannan ne ce, dan Allah malam ka jawo hankalin masu miƙewa suna yawo lokacin da ka fara karatu, domin yana ɗaukar hankali. Wannan gaskiya ne. Ya kamata ɗan adam ya zauna a inda yake, sai dai in buƙata ce ta dole. Kuma sannan ya kamata ɗan adam a lokacin da ake yin darasi ya yi shiru, shi ma sai idan ya zama buƙata ce ta dole. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Bayan ya gama sai ce, malam, me hukuncin zama da ake yi a sallar asham idan an zo za a yi shafa'i da wuturi? Shin zaman yana da asali? Yana da asali. Idan an yi raka'a huɗu sai a zauna a ɗan huta, in an ƙara yin huɗu a zauna a huta, sannan sai a yi guda uku. Muna gane ha? Ai an kira sallar asham da salatu tarawih saboda a cikinta ana hutawa. An kira ta da salatu tahajjud saboda wani lokacin sai an yi bacci an tashi sannan ake yi. Muna gane wannan abu ne lafiyayye a tabbatacce, ba wani laifi a ciki. Wannan ya ce mutum ne yake azumi da rana sai ya kwanta bacci, da ya kwanta bacci sai ya mafarki. Bayan ya mafarki har wani abu ya zo masa, mai hukuncin azuminsa? Azumin sai na nan. Wanda ya mafarki yana wato da rana da azumi sai ya mafarki kamar yana yin jima'i har mani ya fita daga cikinsa, wannan azumin sai na nan, sai je yi wanka, sai zai ci gaba da sallolin shi, domin ya yi shi ne a bacci.
Ai an ɗauki alƙalami ga mutane guda uku, har da mai bacci har sai ya farka. Ina fatan mun gane. Wannan shine ƙarshen tambayoyin mu. Har ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Na bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin abin da Yahudawa suka yi. Dan malamai suna cewa wannan aya, wasu daga cikin malamai suka ce suna magana ne akan Yahudawa, wato iyayen Yahudawa. Wasu suka ce a tana magana ne akan Yahudawa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, duk ta haɗa su gaba ɗayansu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a baya cewa lokacin da manzo ya zo musu, abinda waɗannan bayan Allah suka shi ne sai suka yi wurgi da littafin da aka ba su, ma'ana suka ƙi yin aiki da abin da littafin su ya gaya musu na sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da kuma yin imani da shi. Suka wurga shi a bayansu, kai ka ce ba san da wannan alƙawari ko da wannan bayani ba. To sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka bi abin da shaidanu suke karanta musu a game da mulkin Annabi Sulaiman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kafara Sulaiman, da dai Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba, walakin ash-shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirci. Ta yaya? Yu'allimuna an-nasa sihr, saboda suna koya wa mutane, suna sanar da mutane yadda ake yin sihiri. Wa ma unzila ala al-malakaini, sannan suna sanar da mutane abin da aka saukar akan wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a garin Babila. Wannan mala'iku su ne Harut wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa sanar da wani daga cikin mutane hatta ya kula, face sai sun ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur, cewa mu ɗin nan fitina ne, kada ku kafirta. Ma'ana ku koyi wannan sihiri kuka zo kai aiki da shi, to kuma za ku kafirta. Allah ta'ala ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sai mutane suka je suna koya daga wajen wannan mala'iku guda biyu, su ne Haruta da Maruta suna koyan irin sihirin da za su ringa raba tsakanin mata da miji. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Su din ba masu cutarwa ba ne, ma'ana ba za su iya cutar da wani ba da wannan sihirin nasu face da izinin Allah. Ma'ana ko da an yi sihirin ma sai Allah ya so sannan zai zanto cewa sun cutar da mutane da wannan sihirin nasu. Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sai suka je suna koyan abin da zai cutar da su ba zai amfana da su ba, shine sihiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad alimu, wallahi haqiqa sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya zaɓe shi, laman ishtarahu, duk wanda ya zaɓe shi, shi mai sihiri yaji cewa shine abin yi, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a ranar lahira. Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, abin da suke sayan kansu da shi ya munana, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani. Allah ya ce walau annahum amanu wattaqu, da a ce sun yi imani sun ji tsoron Allah, la masubatun min indillahi khair, da ladan da Allah zai ba su, sakamakon da Allah zai ba su shi ya fi alkhairi, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani. To idan mun kalli wannan aya, kamar yadda malamai ke cewa ita ce aya da tafi kowace irin aya wahalar fassarawa a cikin Alƙur'ani. Aya ce da take da wahala ta fassarawa a cikin Alƙur'ani, domin aya ce da take da kissoshi da dama da suke magana a kanta. To amma abin da malamai suka fi ambata a kanta shine Abu Shahba ya faɗa a cikin littafinsa na al-Isra'iliyat wal Mawdu'at fi kutub at-tafsir, yake cewa akwai kissa ta Harut da Marut da ake ta ambata a cikin littafin tafsiri, da Allah ma kun su da yawa. Wanda wannan kissa Imam Suyuti ya kawo ta a cikin littafinsa na Ad-Durrul Mansur, haka irin su Ibn Jarir al-Tabari, cewa wannan riwayoyi ne amma da yawa da kissosi masu ban mamaki, wata aka ruwaita daga Abdullahi dan Umar, an ruwaita daga Abdullahi dan Mas'ud, an ruwaito ta hanyar Ali ibn Abi Talib da Ibn Abbas da Mujahid da Ka'ab da sauran malaman tafsiri. Wanda za a ga bayan Imam Suyuti, Ibn Jarir al-Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, kamar Ibn Mardawaihi, haka Hakim a cikin littafinsa, haka Al-Khatib da sauransu. A taƙaice abin da kissa take cewa shine annahu lamma waqa'a an-nas min bani Adam fima waqa'u fihi min al-ma'asi wal kufr billah, lokacin da mutane suka fada abin da suka fada na saba ma Allah da kafirci, qalatil mala'ika, sai mala'iku suka ce fi sama, qalatil mala'ikatu fi sama, sai mala'iku a sama suka ce ay rabb, ya kai Ubangiji, hadha al'alamu innama khalaqtahum li'ibadati, waɗannan halittar kadai ka halicce su ne dan su bautata ma, ka halicce su ne dan su bautata ma wa ta'atik, kuma ka halicce su ne dan su ma da'a. Wa qad rakibu al-kufra wa qatl an-nafs al-haram wa akl al-mal al-haram was-sariqa was-zina wa shurb al-khamr. Amma sai ga su waɗannan mutanen ba abin da suke yi daga kafirci sai kisan kai, sai cin dukiyar haram, sai sata, sai zina, sai shan giya. Da haka mala'iku suka rinka magana akan su, ba sa musu uzuri. Sai Allah ta'ala ya gaya musu cewa law kuntum makanahum la'amiltum mithla a'malihim. Allah ce da ku ne a matsayin su kuma a duniya, da irin abin da za ku shi za su. Qalu subhana, sai mala'iku suka ce tsarki ya tabbata gare ka, ma kana yanbaghi lana, a hakan bai dace da mu ba. A wata riwayar qalu, sai suka ce la. Faqila lahum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da su ikhtaru minkum malakaini amuruhuma bi amri. Yanzu abin da nake so shine ku zaɓo mala'iku guda biyu daga cikin ku, ni kuma zan ba su umarni da umarni na. Haka sai suka zaɓo Haruta da Maruta. Kaga a wannan kissar kalla da Haruta da Maruta mala'iku ne.
Ma'ana sai suka zaɓo su. Da haka suka zaɓo su, sai aka saukar da su ƙasa. Da suka sauko ƙasa, suna zaune a ƙasa, sai kuma al'amuran sha'awa ya kama su. To daga cikin an umarce su da su bautata ma Allah, kada su yi shirka da shi. An hana su kisan kai, an hana su cin dukiya haram, an hana su sata, an hana su zina, an hana su shan giya. Da haka falabitha ala dhalika fil ardi zamanan. Wannan mala'iku suka zauna a bayan ƙasa tsawon lokaci, ba sa yin waɗancan laifuka da Allah ya hana su. Ina batun mun gane. Yahkumani bainan nasi bil haqqi, sannan suna yin hukunci a tsakanin mutane da gaskiya. To amma a wannan zamanin akwai wata mata mai kyau, kyanta kamar na tauraruwa Zahra. To sai suka gama da wannan mata, wai sai waɗannan mala'iku suka neme ta. Sai da ce, "A'a, ni ba zan yadda ku yi zina da ni ba sai kun faɗi wata kalma." Ita ko wannan kalmar shirka ce. Da haka sai suka ƙi su ba za su yi shirka ba. Da haka wannan mata sai ta tafi. Da ya tafi, sai ta dawo da yaro a hannunta. Ta ce, "To tunda ba za ku wacce shirkan ba," wata riwaya ma aka ce wato gunki ta fito musu da shi, ta ce musu bautata wa wannan. Sai suka ce a su ba za su yi wa Allah shirka ba. Da haka bayan ta tafi, da ta dawo suka ƙara neman ta, sai ta ce musu ga wannan yaron da ke hannunta, sai sun kashe shi. Suka ce ai su ba za su yi kisan kai ba, Allah ya hana su. To da ƙarshe dai kuma sai ta zo musu da giya a karo na uku. Sai suka ce eh, wanda su sha wannan giyar. Da haka da ƙarshe suka sha wannan giyar. Bayan sun sha wannan giyar, sai suka aikata duk waɗancan laifukan gaba ɗaya. Amma take gaya musu cewa babu ɗaya daga cikin waɗannan laifin, babu ɗaya daga cikin waɗannan laifin da kuka ce ba za ku aikata ba sai da kuka aikata shi. Muna gane? Duka sai da suka aikata. Da haka daga baya sai suka zo, sai Allah madauki sarki gaya musu, ce, "Kun ga abin da nake gaya muku?" To daga nan su ne sai ya zanto cewa suka zo suna neman gafarar Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin abin da suka aikata na zunubi. A nan sai aka ce da su, to ku zaɓa da azabar duniya da azabar lahira, wanne kuka fi so? Sai suka ce, a mun fi son azabar duniya, domin azabar duniya tana yankewa, yana tafiya, amma azabar lahira ba ta da iyaka. Da haka sai aka ajiye su a garin Babila, ake musu azaba a wannan gari na Babila. To wannan kisan da Abu Shahba ya kawo a cikin littafinsa na Al-Isra'iliyat wal Mawdu'at, za a ga wanda ya rubuta littafin Mawsu'atul Isra'iliyat wal Mawdu'at fi Kutub Tafsir, Muhammad Ahmad Isa, shi kuma sai kawo kisar filla filla, ma'ana riwaya bayan riwaya, riwaya bayan riwaya. Amma wannan kisa, malamai irin su Alusi a cikin tafsirinsa, da irin su Ibn Kathir, da irin su Sheikhul Albani da sauran malamai sun yi inkarin wannan kisa cewa ba su tabbata ba. Dan malamai sun yi maganganu masu yawa a ƙarƙashin tabbatar wannan kisa, cewa ai wannan kisa ce kwata-kwata da bata tabbata ba. A ce ga mala'iku, saboda mai ka'idar mala'iku shine ai Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku suna da wannan kariyar da ba sa yin sabo. Allah ya ce ba wannan mala'iku ba sa yin sabo, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan ya ce ka'idar su. Wannan yasa da yawa daga cikin malamai suka inkarin wannan kissa. Na daga cikin malaman da suka ce wannan kissa ba ta tabbata ba shine Abul Faraj Ibn al-Jawzi. Ya tabbatar da cewa wannan kissa ba ta tabbata ba. Har ma al-Iraqi yake cewa duk wanda ma ya kudirce wannan kissa ta Haruta da Maruta cewa mala'iku ne ana yi musu azaba akan kurakuransu, sai ce fa huwa kafirun billahi al-azim. Wannan ya kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan magana ta zo cikin littafin Ruhul Ma'ani. Imam Al-Qadi Iyad a cikin Ashifa Sai yake cewa wa ma zakarahu ahlul akhbar, abin da ma'abota tarihi suke faɗa, wa naqalahu al-mufassiruna fi qissati Harut wa Marut, wanda har malaman tafsiri suke ɗauko ta suna kawowa a game da Harut da Marut. To wannan abun lam yarid fihi shay'un la saqimun wa la sahihun an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar ya rawaito daga wajen Ka'ab al-Ahbar. Mana abu ne da yake da alaka da Isra'iliyat. Shi sa Abu Shama ya ce wannan magana da Ibn Kathir ya faɗa gaskiya ce. Alladhi la yanbaghi an yuqala ghaira, wanda bai kamata a faɗi wata magana ba wannan ba. Muna gane ha? Ma'ana wannan kissa ce wacce bar tabbata ba kamar yadda malamai suka faɗa. Amma kuna karanta littattafan tafsiri za ku ga ana kawo ta wajen fassara faɗin Allah ta'ala wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Bari ƙara mana da abin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad nasa. Imam Ahmad ya ce haddathana Yahya ibn Abi Bukayr qala haddathana Zuhair ibn Muhammad an Musa ibn Jubair an-Nafi' an Abdullah Ibn Umar annahu sami'a nabiy Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabin Allah yana cewa inna Adama alaihi salam lamma ahbatahu Allah ila al-ard qalat al-mala'ika, cewa annabi Adam lokacin da Allah ya saukar da shi zuwa ga duniya, sai mala'iku suka ce rabbi ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu ya Ubangiji, ka sanya a bayan ƙasa mutane da za su rinka barna a bayan ƙasa suna zubar da jini, alhalin muna tasbihi da gode ma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai Allah ya ce ni na san abin da ku sani. Qalu, sai mala'iku suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, nahnu aqwa laka min bani adam, nahnu aqwa laka min bani adam, mu ba za mu fi ma biyayya sama da bani adam. Qala ta'ala lil mala'ika, sai Allah ya ce musu halummu malakaini min al mala'ikati hatta nahbituhuma ila al-ard fananzura kayfa ya'malan. Ku ba da mala'iku daga cikin ku saukar da su su ma duniya magana za su aikata. Qalu bi rabbina Harut wa Marut, sai suka ce mun zaɓa Harut da Marut. Fa uhbita ila al-ard, za ka saukar da su zuwa ƙasa. Har dai zuwa inda na faɗi wannan kissa aka ce to wannan shi ne asalin saukar wannan mala'iku zuwa ina? Zuwa ƙasa. Har ma kuma daga baya suka suna sanar da mutane sihiri. Muna gane ha? Amma daga baya suka zo suna sanar da mutane sihiri. To kamar yadda na muku cewa wannan kissa kissa ce da bata tabbata ba, duk da Ibn Hajar a cikin littafin Fathul Bari ya yi ƙoƙarin ya ce ya ba ya ce kissa ce hasana, ma'ana kissa ce da take da daraja ta hadisi hasan. Muna gane ha? Kissa ce da take da daraja ta hadisi hasan sai dai amma malaman musulunci sun tabbatar da cewa wannan kissa ba ta tabbata ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, haka ba tabbata ba zuwa ga sahabbai waɗanda ake dangantawa da su cewa wannan magana da gare su take. To da haka idan mun kalli wannan aya, kamar yadda faɗa, aya ce da take da wahalar fassara, sai dai malamai suna mata fassara guda biyu. Wasu a ƙoƙarinsu na su ce Haruta da Maruta ba mala'iku ne, suna mata fassara daban. Muna gane? Wasu kuma masu cewa a'a, Haruta da Maruta mala'iku ne, sannan waccan kissa da na karanta da ire-irenta duka bata tabbata ba. Ina fatan mun gane. Sai suka ce Haruta da Maruta mala'iku ne, amma Allah ya sauko da su ne zuwa bayan ƙasa tare da wannan sihiri. Saboda me? Dan Allah ya jarrabe mutane. Domin Allah na da damar ya jarrabe ka da duk abin da ya ga dama ya jarrabe ka. Shin ya ga za ka tsaya akan hanyar sa ka bin wannan sihirin, ko kuma a'a za ka tsaya ne ka bi wannan sihirin ka ringa aiki da shi? Aya ko wani bulukum bil khairi wa sharri fitna, za a jarrabe ka da abu mai kyau ko mara kyau, a fitine ka a gaya za ka yi. Muna gane ha? To mu kula da wannan fassara. Ita kanta dalilin da yasa ake cewa sun bi abin da shaidanu suke karantawa, an faɗi kisoshi da yawa su wanda ba su inganta ba, wanda Isra'iliya ne. Wasu daga ciki suka ce ai lokacin da Annabi Suleiman yake kan mulki, ya ga wasu masu tsafi, duk sai ya ƙwace wannan abin tsafin nasu, sai ya sa su a ƙarƙashin kujerarsa ta mulki.
Bayan ya yi wafati, sai waɗansu suka ɗauko suke cewa dama Annabi Suleiman matsafi ne, ga abin da yake, wannan tsafin da yake ne yasa ya samu mulkin mutane da aljanu da tsuntsaye da dabbobi baki ɗaya. Da haka wannan ita ce hanya ta Annabi Suleiman, da haka suka ci gaba da koyar da mutane. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce Annabi Suleiman yana da wani yaro da ake kiransa Asif. To shi yana rubuta abubuwa na Annabi Suleiman, yana ajiyewa ƙarƙashin mulki, a kujerar mulkinsa. Bayan Annabi Suleiman ya yi wafati, sai Yahuda suka ɗauko wannan takarda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitab. Sai wata jama'a daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, Yahuda da Nasarawa, sai suka yi wurgi da kitaban lahi, suka yi wurgi da littafin Allah. Wanda littafin Allah shine Attaura da Injila, saboda cikin Attaura da Injila akwai bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon. Kaga idan ya zo, me za su yi? Aiki da shi. In yin aiki da shi, kamar sun wurgi da shi ne baya. Dan ya ce: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal injil. Kaga da ya zo ba su aiki da, ba su bi shi ba, ba su aiki da abin da ya zo da shi ba, da yake da sun ɗauki littafin sun wurga shi baya, ma'ana ba za su yarda da abin da ke cikin sa ba kenan. Shi sa Allah ce: nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kai ka ce ba san da waɗancan abubuwan da littafan su suka faɗa ba. To a maimakon haka me suka yi? Shine Allah ya gaya mana, ce: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka bi abin da shaidanu suke karanta musu game da mulkin Annabi Suleiman, cewa Annabi Suleiman matsafi ne, tsafi yake yi, shi ya kamata a bi, amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lala mun gane? To sai Allah ya musu raddi, ya ce: wa ma kafara Suleiman. Da dai Annabi Suleiman bai yi kafirci ba. Ma'ana maimakon Allah ya ce wa ma sahara Suleiman, Annabi Suleiman bai yi tsafi ba, bai yi asiri ba, saboda asiri ko tsafi kafirci ne. Kawai sai aka ɗauko hukuncin, sai aka ce wa ma kafara Suleiman. Annabi Suleiman bai yi kafirci ba. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suke kafirci, dan su ne daga cikin Yahudawa, dan su ne suke cewa Annabi Suleiman tsafi yayi, dan su ne suke cewa Annabi Suleiman tsafi yayi, kuma suka zo suna koya mutane wannan tsafi. Yanzu shi Annabi Suleiman da ya mutu akan tauhidi, da su da suka kirkiri ƙarya suka ce Annabi Suleiman tsafi yake, suka ci gaba da yin tsafi, waye kafirci? Kaga su ne suke kafirci. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: walakinna shayatin kafaru. Ana gurin akwai kira'a ta walakin shayatin, ma'ana a khaffafa nunin da ke cikin lakin. Muna gane? Kaga idan lakin da ta zo, za ta yi fataha ne ga mai ga sunan da yake gabanta, amma in ta zama mukhaffafa, kaga ita kuma za ta yi damma. Shi yasa da aka ce lakinin rasikhuna fil ilmi, ba a ce lakinin rasikina ba, amma da ta za ka yi lakinna, dole ya zama ar-rasikhina. Muna gane ha? Sai dai su shaidanu ne suka kafirta, saboda me? Yu'allimuna an-nasa sihr, suna koya mutane sihiri, suna sanar da mutane sihiri. Wa ma unzila ala al-malakaini, suna sanar da su abin da aka saukar akan mala'iku guda biyu Babila, a garin Babila, su ne Haruta wa Maruta. Malamai suka ce Haruta da Maruta Allah ya ba su sihiri ne dan ya jarrabi mutane da shi. Muna gane? Dan ya jarrabi mutane da shi. Da haka akan wannan fasarar, kaga Haruta da Maruta menene su? Mala'iku ne su. Da haka malaman da suka fahimci wannan suna ganin cewa Allah ya ba wa Haruta da Maruta sihiri ne dan a jarrabi mutane. Shi sa Allah ya mana gaba ya ce wa ma yu'allimani min ahadin. Haruta da Maruta ba za su taɓa sanar da wani sihiri ba hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sai sun gaya ma cewa kai mu fitina ne, Allah ya aiko mu ne dan ya jarrabe ku, da haka kada ka kafirta ta hanyar wannan koyon wannan sihirin daga gare mu. Da wannan wasu daga cikin malamai suka ce ka koyi tsafi. Wasu na ganin koyon tsafi gaba shi sa inganta hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana idan gari ya waye, shedan sai zo da kujerarsa akan ya dora ta akan ruwa, sai tura rundunar, sai ce ku je ku halakar da jama'a.
In yamma ta yi sai ya dawo, kowa sai zo dinga bayar da report na abin da ya je yi. Wannan ce na sa wani ya zina, na sa wani ya yi liwaɗi, na sa wani ya ci riba, na sa wani ya yi kaza, kowa zai bayani. Wani yana zuwa sai ce ai ni na shiga gidan wani da na same shi da matarsa wance, ban gushe ba ina zuga sosai da na raba su. Sai shaidan ya kamo shi, ya sa shi akan kujerarsa, ya zaunar da shi, ya ce kai ne kai abin da ya kamata. Shi sa ba abin da shaidan yake so irin raba aure, a yi aure a rabu. To wannan shaidan yana ƙaunarsa. Shaidan baya son aure, amma in zina ce sai ya ƙyale ku ta yin kayan. Amma in ya shiga gidan aure, shi sa za a ga abin da zai baka mamaki, sai ga mutum kullum ba wacce yake zagi a waje sai matarsa, amma kuma ya kasa rabuwa da ita. Ita ma ba wanda take zagi sai shi, amma suna tare. To wannan shaidan bai gama musu illa sosai ba. In yi illa sosai ya shigo gidan, sai ya hana su su fahimci juna. Duk abin da ya yi sai ta ɗauka ya kata yake, duk abin da ta yi sai ta ɗauka rashin kunya yake mata. Da ƙarshe ma sai sun zo sun yanke maslaha kawai a rabu, saboda shaidanu suna son wannan. Sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Wanda suke yin tsafi ba su kasance masu cutar da wani ba da wannan tsafin idan sun yi shi ko sun yi sihiri, illa bi idnillah, face sai da izinin Allah. Ma'ana in an yi tsafin ma sai Allah ya so sannan zai kama mutum. In Allah bai so ma ba zai kama mutum. Muna gane ha? Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sai suka rinka koyar abin da zai cutar da su. Eh mana, tsafi ko sihiri cutar da kai zai. Na farko dai za ka lalata kuɗinka. Babban abin da ya fi wannan shine ka rasa imani. Dan duk mutumin da yake asiri ko tsafi, to fita ne daga da'ira ta addinin musulunci. Wanda za mu zo mu bayani akan tsafi din da hukuncinsa da kuma me ake yi wa matsafi idan an kama shi. Abin da aka sani ga mumini shine addu'a. In kana neman amfani, roƙi Allah. In kana neman Allah ya kare ka, nemi Allah, nemi kariyar Allah. Shi sa muke da abubuwa guda uku a babin taimako. Muna da al-isti'aza, muna da al-isti'ana, muna da al-istighatha. Al-isti'ana, al-istighatha, al-isti'ana. Me al-isti'aza? Al-isti'aza shine ka nemi tsarin Allah daga wani mugun abu tun kafin ya zo. Shi sa kullum zaka fara karatu sai ka fara da a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim. Shi sa Allah ya ce idan za ka karanta alqur'ani to ka yi a'udhiya, kai isti'aza. Muna gane ha? Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kana jin tsoron shaytan zai fusge ka, nan ma Allah ya ce nemi isti'aza.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
بألف من الملائكة مردفين.
Kaga wannan ayat ko lokacin da mutane suke neman taimako. Allah ya ce tastaghithuna rabbakum, lokacin an shiga bala'i, an yi kan musulmi, yayin da kuke neman tanyo da agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Ubangijinku ya amsa muku da cewa anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafina. Ma'ana zan taimake ku da mala'iku 1000 murdifina, waɗanda suke biyo bayan juna, ko murdafina, wanda ake sa su biyo bayan juna. To kaga duk wannan ita su wurin Allah zaka je ka nema, amma in ka rasa imaninka, ka rasa dukiyarka, yanzu ka je wurin mutumin da yake yin sihiri, sai ba wayo. Wayan da zai ma shine ka kawo dama masu sihiri, masu tsafi, wadata suke kalla. In suna kawo da wata mota ta miliyan 10 haka, sai a ce to sai kayan ka sa, sannan sai ka samu farar shadda yadi goma goma guda biyar, kaga zai canza sutura sa kenan. Sannan kuma za a kawo kuɗi naira 200,000. Kaga 200,000 zai wata 2 yana ce ba ne, kila ma kusan azumi ne, zai daɗe yana amfani da kuɗinsa, ko ba haka ba? To in ka zo da irin wannan problem ɗin, ka zo da lifan, ku caji ma kawo rago, ka kawo 20,000, ka kawo shadda yadi 10. In ka zo a keke ko a ƙasa, an yafi ma komai. Abin da ake buƙata shine ka bayar da 5,000, kuma tare da buƙatar ku duk iri ɗaya ce. Kaga inda gaskiya ne kowa ta za a yi sai yayi haka. Yanzu idan ka je asibiti da cuta iri ɗaya, Sai an gaya ma cewa magani kala biyu ne. Akwai mai tsada first class ga kuɗinsa, akwai mara tsada shi ma ga kuɗinsa. Lala muna gane ha? To duk da zaka ɗauka sihiri da kake gani, kana koyan abin da zai cuce ka ne, zai raba ka da imaninka, zai raba ka da dukiyarka, zai raba ka da nutsuwarka. Shi ne abin da Allah yake nufi wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Wannan wala yanfa'uhum kamar taukidi ne. Ai ana ce ma kana koyar abin da zai cutar da kai, ai ba sai an gaya ma cewa kuma ba zai amfane ka ba. Amma daga fito ma da zance karara sai aka ce mai suna koyar abin da zai cutar da su kuma ba zai taɓa amfana su. Dan kar ka ɗauka cewa akwai ranar da tsafi ko sihiri zai amfane ka ko asiri zai amfane ka. Ba zai amfane ka ba. Ko da kayi ka ci nasara, la'alla Allah yana ma istidraji. La'alla Allah yana ma istidraji. Domin akwai mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake a cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana saba ma Allah, in Allah na so ya mai istidraji, sai Allah ya ƙara buɗa mai, yana ƙyale shi, yana ƙyale shi, yana ƙyale shi, har sai Allah ya zo ya darkake shi na cikin nazari. Na haka dai masu koyan sihiri ba zai amfane su ba, cutar da su ma yake. Walaqad alimu laman ishtarahu. Wallahi hakika sun sani su masu yin wannan sihiri. Duk wanda ya zaɓi sihiri shine abin yi, ba addu'a ko ambaton Allah ba. Ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a ranar lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, abinda suka sai da kansu da shi. Muna gane abinda suka sai da kansu da shi ya munana. Mana ka bayar da kanka a saka wuta, kai kuma ka sihiri don biyan buƙata ta duniya. Shi sa takarar siyasa sai kaga mutum yana da mai asiri. Wani jarabawa zai sai ya ji an mai asiri, kuma saboda wata propaganda sai a ɗauko asiri sai a ce wai addu'a. Asiri daban, addu'a daban. Asiri daban, addu'a daban. Magani daban, asiri daban. To duk wanda ya sai da kansa ta hanyar sihiri, ma'ana ya zaɓi sihiri tun da halaka ne, ya zaɓi ne je ya halakar da shi kansa, to wannan ciniki da shi ya yi muni. Wannan ciniki ya yi muni. Law kanu ya'lamuna, da a ce sun sani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau annahum amanu wattaqu, da a ce sun yi imani da Allah, sun ji tsoron Allah, la mafubatun min indillahi khair, da sakamako da ladan da za su samu a gurin Allah shi ya fi alkhairi, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani. Wannan ita ce fassara ta farko da malamai suke akan wannan aya. Ita ce fassara ta farko da malamai suke akan wannan aya. Kaga idan mun kalli wannan, Haruta da Maruta a wurin mala'iku ne, ina fatan mun gane. To bari mu fassara ta biyu a gurguje in lokaci zai ba mu dama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sun bi ma tatlu shayatin. Kar manta kalmar tatlu, wasu fassara ta da abin da ake karantawa, wasu kuma sun fassara ta da abin da ake bi, wasu kuma sun fassara ta abin da ake fifitawa a zamanin mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirci, ma'ana bai tsafi ba. To ana sai da wani abu da ake kira a ilmin tafsiri shine at-taqdim wa ta'khir. In zaka fassara wata aya sai ka ɗauki wani ɓangare na ta ka kai shi gaba, ka ɗauko wani ɓangare ka dawo da shi baya a wajen fassara, ba a wajen karantawa ba. To daga nan aya za ta fassara. Da haka da aka ce wa ma kafara Sulaiman, wannan ma din nafiya ce, Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba. Sai kuma ka koma ka ce wa ma unzila alal malak, ba sa sanar da wani sihiri hatta ya kula innama nahnu fitnatun fala takfur. In ka fassara akan mala'iku, in ka fassara su akan Harut da Marut ko mutane ne, to wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa sanar da wani sihiri hatta ya kula, sai sun ce da shi innama nahnu fitnatun fala takfur. Fa yata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Mutane suka rinka koya daga Asiri irin wanda za su rinka raba mata da miji. Amma wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, su ba masu cutarwa ba ne ga wani da shi wannan tsafin nasu ko wannan sihirin nasu sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suka ringa koya abin da zai cutar da su ba zai amfani, wanda ba zai amfani da su ba. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. To wannan shine fassara ta biyu. Kawai abin da nake so a fahimta a ciki, idan ka karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman, sai kai abin da ake kira at-taqdim wa at-ta'khir, sai ka ce wa ma unzila ala al-malakain, ba saukar akan wasu mala'iku ba. Nan ma din nafiya ba sila ba ce. Muna gane haka? Sai ya ce idan ka ce wa ma unzila ala al-malakain, sai ka dawo walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr bi Babila Harut wa Marut. Ina fata mun gane. To idan muka kalli aya ta biyu, Allah madaukakin sarki a cikin aya ta biyu sai yake cewa da a ce sun yi imani sun ji tsoron Allah, da ladan da za su samu a gurin Allah shi ya fi alkhairi. Da wannan za mu fahimci cewa ashe duk mutumin da yake yin tsafi, duk mutumin da yake yin sihiri dan neman mulki, dan neman aure, dan neman kasuwa, dan neman karatu, dan neman komai, ka je kana neman kake yin tsafi ko sihiri a kansa, to wannan ya nuna cewa baka da imani, baka da tsoron Allah. Baya wuce hali guda takwas. Wai wani ya ce thamaniyatun tajri ala an-nas kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya. Wai duk da daga yana yawo ne a cikin hali guda takwas, dole a cikin hali guda takwas ɗin nan yake. Duk nan wurin halin da guda takwas da na faɗa, ko ni ko ku ba za ka wuce wannan halin guda takwas ba. Na farko ne ce sururun wa huznun wa istima'un wa furqatun. Wai farin ciki, ko da ka samu mutum yana farin ciki ko yana bakin ciki, ko ya gamu da waɗansu mutane wanda da ba tare suke ba, an yi magana yanzu na gamu da ku. Sannan wata rana kuma akwai furqatun zamani, shine sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Ko dai ga mutum a cikin kunci, ko ga shi a cikin yalwa, ko ka gan shi da lafiya, ko ka gan shi ba shi da lafiya, dole haka da kadan yake. To tunda ka san rayuwa da take, kuma ga addinin ka yana ba dole kai imani da kadara mai kyau ko mara kyau, ai ka san dole ne wata ran ka ga abin da kake so a cikin rayuwar, ko wata ran ga abin da ba daidai ba ne a rayuwarka. In ka ga abin jin daɗi sai ka gode wa Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, hadisin Abu Hurairah, ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ya tabbata ga al'amarin mu'min, abun burgewa. Shi mu'mini in abun daɗi ya same shi, ni'ima ta same shi, to ƙara ɗa'a ga Allah yake don nuna godiya, sai wannan abun ya zai masa alkhairi. In abu mara kyau ya same shi, haƙuri yake yi, sai Allah ya mayar da wannan abun ya zama alkhairi a gurinsa. Ba wanda yake da wannan sai mu'min. Kuma ka yarda da cewa duk wani abu Allah ya gama tsara, asiri ba zai baka ba. Kar ka yarda ka rasa imaninka don wani abu duniya. Domin wannan ayar ta biyu ta gaya mana cewa da sun yi imani sun ji tsoron Allah, to da lada da abin da za su samu a gurin Allah ya fi alkhairi. Kaga wannan ta nuna cewa ashe ba su yi imani ba su tsoron Allah ba sai suke yin sihiri. Har ma Allah ya rufe da cewa law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani. Ya ƴan uwa, ƙarin bayani game da wannan aya yau mu ji tarjuma da fassara ta, ƙarin bayani da hukunci akan sihiri sai idan Allah ya kai mu gobe. Allah mu ɗauki sarki ya shirye da mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.